وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ‘yan uwa masu albarka a wannan masallaci mai albarka da ke cikin wannan jami'a ta kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wadda ke nan garin Wudil. A yau Talata, 1 ga watan 8, miladiya 2023, wanda kuma yau 14 ga watan 1, hijiriya 1445, don ci gaba da karatun littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma bayanin ma'anoninsa kamar yadda ya tabbata a ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma aqwalu sahaba da sauran malaman tafsiri. Idan ba a manta ba, muna nan sura ta 18, Suratul Kahfi, wanda kuma wannan shine zamanmu na 25, majalisunmu na 25. A yi mun haƙuri da uziri da hanzari. Akwai takardu ina ga guda biyar ko guda huɗu da aka rubuta, to na manta inda na aje su. Daga rana ita yau zuwa yau na manta inda na aje su, don haka ban karanta ba. Ga al'ada wasu lokutan sai zan taho karatu bai fi da minti 10 ba sai in dudduba. To cikin hikimar Ubangiji na manta inda na aje su, don haka a yi haƙuri. Amma idan babu damuwa, waɗanda suka yi tambayoyin suna nan kuma suna ji na, in ba matsala sa iya ƙara rubutowa. Don Allah a yi haƙuri, ban gani ba. Abu na biyu, muna addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayensa kyawawa, waɗannan ɗalibai na makaranta yadda suka fara jarabawa, Allah ya sanya albarka a ciki. Allah ya ba ku nasara, Allah ya ba ku dacewa, Allah ya sanya albarka a karatu. Da wanda ya zo na ɗaya, da wanda ya zo na biyu, da wanda ya zo na uku, duka albarka ake buƙata. Da haka muna addu'a Allah ya sanya muku albarka, Allah ya sauƙaƙe, ya yassare, ya sahale muku lamari na jarabawa, ya ba ku nasara a ciki. Sannan iyayenku Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka rasu muna addu'a Allah ya ji kansu, ya musu rahama. Allah ya sa ku zama abin alfahari a ƙasarmu Najeriya da duniya gaba ɗaya. Kuma Allah ya sa ka ku manta da ƴan uwanku da danginku da suka yi taimako fatan alkhairi idan kun zama wasu nan gaba. Sannan akwai wata baiwar Allah, muna riskar da ita cikin addu'a, muna tawassuli da sunayen Allah kyawawa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya ji kan mahaifinta, mahaifinta ya rasu. To muna addu'a ƴan uwa da Allah ya sa ta a cikin addu'a, Allah ya ji kan mahaifinta. Sannan tana da miji, mijin ya rasu, shi ma Allah ya ji kan mijinta, ya musu rahama, ya ji kan iyayenmu da malamanmu gaba ɗaya, musu rahama, ya gafarta musu. Sannan tana buƙatar mijin aure na ƙwarai, Allah ya bata. Allah ya bata wanda zai bata kulawa, wanda zai kula da haƙoƙinta, ya kula da mutuncinta, ya bata kulawa da soyayya gaba ɗaya. Sannan harkar da take na harkar kasuwanci da abubuwan take juyawa, muna roƙon Allah ya sanya albarka, kuma Allah ya muku albarka. Kamar yadda aka sani, mun ƙare kissa ta biyu a cikin wannan sura. Kissa ta farko ta Ashabul Kahfi mun ƙare ta cikin taimakon Allah subhanahu wataala. Kissa ta biyu ita ce kissar Annabi Musa da Khidir alaihi salam. Ita ma cikin hikimar Ubangiji da taimakonsa mun ƙare ta. To a yau da ikon Allah za mu tashi akan kissar wani bawan Allah, wani bawan Allah da Allah ya hore mashi wasu abubuwa saboda wasu abubuwa da ya tsaya ya kiyaye na Allah subhanahu wata'ala, shi ma Allah ya mishi haka. To muna fata, muna roƙon mu ma Allah ya mana haka. Wannan kisa da za mu shiga, ina so ƴan uwa su ba da hankulansu da natsuwa da kuma saurare cikin fahimta akan abubuwan da wannan kisa ta bawan Allah Ta kunsa da kuma darussan da ke ciki da kuma abubuwan da ake son fahimta, wanda shine dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya kawo mana ita. Shine wani bawan Allah da Allah madaukakin sarki ya ambata da suna kamar haka. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين، قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Allah madaukakin sarki ya fara buɗe mana wannan kissa ta uku a wannan sura da wani bawan Allah da aka ce Zalƙarnaini. Zalƙarnaini wani bawan Allah ne wanda malamai sun ƙari juna ilimi akan sunansa. Riwaya ta zo har kan Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda Ar-Ras'ani ya kawo a tafsirinsa Rumuzul Kunuz a mujalladinsa na 4, shafi na 348. Haka Zadul Masir fi ilmin tafsir na Ibn al-Jauzi a mujalladinsa na 3, shafi na 351 ko da uku. Haka ta zo a tafsir na Annukatu wal Uyun na Al-Mawardi, shi ma ya kawo wannan kisar, ya kawo wannan maganar. Haka al-Imam Suyuti ya nakalto a tafsirinsa a Ad-Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'thur. Haka Abu Sheikh a cikin Al-Azma, Ibnu Abi Dunya a tafsir a littafinsa Man Asha Ba'da al-Maut. Wato akwai wasu mutane da suka rayu bayan sun mutu. Kun san dai in an mutu an mutu, amma akwai wasu mutane da bayan sun mutu kuma sun dawo. To shine akan haka aka rubuta littafi mai suna Man Asha Ba'da al-Maut. Duka waɗannan malaman tafsiri sun kawo magana Sayyidina Aliyu, sun kawo magana Sayyidina Abdullahi bin Abbas, sun kawo magana Ibn Wahab. Shi Sayyidina Ali ya ce sunan Zarqarnaini Abdullahi. Abdullahi dan Abbas ya ce sunan Zarqarnaini Abdullahi bin Dhahak. Ibn Wahab, wanda babban malami ne a Malikiya, Malami ne babba, malami ne mai gaskiya, malami ne mai tsoron Allah. Shine wanda muka gaya muku cewa arada alaihi alqada fadakala albaita fajannana nafsahu. An taɓa bashi alƙalanci, saboda tsoron Allah baya son yin alƙalancin, ya shiga gida ya haukatar da kansa, ya zama haukaci tibiran, saboda gujewa kai mulki ya zalunci ko ya alƙalanci ya zalunci. Don haka ya zama haukaci na gaske. Daga baya kuma ya je ya tafi wata ƙasa, daga baya ya dawo garinsu. To shi ya tafi akan cewa sunansa Al-Iskandar, shine ake nisibta wata ƙasa ko wani gari a ce Al-Iskandariya. To sunansa Al-Iskandar a wannan maganar da ya faɗa. Sannan waɗannan malaman da na ambata a tafsirinsu, bayan an yi saɓani akan sunansa, to me yasa ake ce mashi Zalƙarnaini? Malamai sun yi saɓani kamar haka. Na farko, akwai athari wanda Ibnu Abid Duniya ya fitar, ko da dai yana da rauni, a littafin Man Aisha Ba'da al-Maut, haka Abu Sheikh a cikin Al-Azma, haka Ar-Rasani a cikin Rumuzul Kunuz, haka Al-Mawardi a cikin An-Nukat wal Uyun, haka Ibn al-Jawzi a Zadul Masir fi Ilm tafsir, cewa da'a qaumahu ila ibadatillahi fadarabuhu hatta qataluhu, ko fadarabu ra'sahu hatta qataluhu. Shi Zarqarnaini ya kirawo mutanansa zuwa kadaita Allah madaukakin sarki, tauhidin Allah, kadaita Allah. To su kuma sai suka ta dukansa aka suka jin mashi ciwo har sai da ya mutu. Thumma ba'asahu Allah, sannan bayan nan Allah ya tada shi. Thumma da'ahum, sai ya ƙara kiransu zuwa bauta Allah, sai suka ƙara kashe shi. Shine sai Allah ya raya shi. To wannan kisan da suka mai da dukan da suka mishi akai so biyu shine ake ci mishi Zalqarnaini. Amma dai wannan asarin ta isnadin sa akwai rauni. Akwai magana ta biyu wadda aka nakalto ta a cikin wannan tafsiran, ita ma ba sai na lissafa adadin tafsiran ba tunda na faɗa. Magana ta biyu da ake ce mishi Zalqarnaini, suka ce li'annahu malakar Rum wal Farisa, ya zama sarkin Rumawa, ya zama sarkin Farisa, ya mallake su ta fuskan mulki, ya mallake su, ya mulke su. To shi yasa ake ce mishi Zalqarnaini, mai kahuna guda biyu. Akwai kuma wani asarin da dai waɗannan malaman suka kawo ƙari, har da Ibn Jarir Tabari ya kawo, cewa an ce da shi Zalqarnaini ne saboda a kansa akwai wasu abubuwa guda biyu kamar ƙahuna, to shi yasa ake ci mishi Zalqarnaini. Amma al-Abubakar ibn al-Ambari, kamar yadda ya zo a littafin Ambahu Ruwa ala Ambahin Nuha, shi ya ce Zalƙarnaini gashi ne yake da shi mai tudu guda biyu, sai aka ɗaure ne, aka ɗaure nan, shi yasa ake ce mishi Zalƙarnaini. Magana ta biyar da yasa ake ce mishi Zalƙarnaini, suka ce saboda ya kai mahuda rana, tun da ya fara tafiya sai da ya kai bangon rana inda take faɗuwa, haka kuma ya dawo ya ci gaba da tafiya sai da ya kai inda rana ke fitowa, da haka shi yasa ake ce mishi Zalƙarnaini. Ala ayyi halin, ko ma dai menene, ba sanin sunansan ko kuma me yasa ake kiransa da wannan nisba ita ce fa'ida ba. Abinda muke so ko Allah yake so mu fahimta shine asalin kawo kissar dan mu amfana, dan kuma mu ɗau darussa da dama a ciki. Sai magana ta uku game da shi: shin Zalƙarnaini annabi ne ko kuma salihi ne ko kuma sarki ne? Idan an ce annabi ne, waɗanda suka tafi akan cewa annabi ne suna da ƙamshin gaskiya, saboda ayat gaba da za ta yi nuni kan haka. Haka waɗanda suka ce ba annabi ba ne, abdul salihun, bawa ne na ƙwarai, to su ma suna da ƙamshin gaskiya domin aya za ta yi bayanin haka. Waɗanda kuma suka ce a'a, ba annabi ba ne, bawa ne na ƙwarai amma sarki ne, to su ma kuma akwai aya za ta yi bayani akan haka. Don haka in mun bi sannu a hankali za mu gane annabi ne ko ba annabi ba ne ba, bawa na ƙwarai ne yana da mulki ko a'a ba shi da mulki. Allah ya ce wa yas'alunaka, suna tambayarka. Idan ba a manta ba, akwai hadisi wanda mun faɗa tun 1 ga watan Nuwamba a bara. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahihu Muslim.
Haka yana cikin Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, haka Ibn Jarir Tabari ya kawo shi. Haka a ragowar malaman tafsiri kamar al-Imam Ibn Abi Hatim ya kawo shi, haka Al-Wahidi a cikin tafsirinsa Al-Wasit da Al-Awsat, haka a cikin Asbabun Nuzul, haka As-Suyuti a Ad-Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'sur, haka a tafsirin littafinsa Asbabun Nuzul. Sun kawo cewa Yahudawa sun zo sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi guda uku. Tambaya ta farko tana surar baya, wa yas'alunaka anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Tambaya ta biyu su ne tambaya akan Ashabul Kahfi. Tambaya ta uku ita ce tambaya akan Zalqarnaini wanda muke magana sai yanzu. Da haka ita wannan amsar da suka tambaye, wannan tambayar da suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine karasha amsar da ya ba su. Dan haka Allah ya ce wa yas'alunaka an zil qarnaini, suna tambaye ka su Yahudawa game da sha'anin Zalqarnaini, wane ne shi, ka gaya musu. Hikimar su su a nan sun yi ne dan su gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne ko ba annabi ba ne. Domin malaman tafsiri sun ce shi Zalqarnaini yayi rayuwarsa ne bayan tafiyar Annabi Isa alaihi salam kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ga Yahuda da Kiristoci su suka tambaya, saboda haka su suna da labarin sa, sun san shi. To idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari, to za su yi amanna, za su yadda da wannan. To sai Allah ya ce wa yas'alunaka an dhil qarnaini, kuma suna tambaye kama game da wane ne zal qarnaini. Qul, ka ce da su, sa'atlu alaikum minhu dhikra, da sannu nan kusa zan karanta maku labarinsa, zan ambata maku kissarsa da labarinsa cikakke. Allah ya ce inna mu, sai Allah ya kawo nunul azma. Allah shi kadai ne kamar yadda muka sha faɗa, amma yana kawo nunun da ke nuna girmansa. Allah ya ce inna anzalnahu, inna nahanu nazzalna dhikra, ga inna ga nahanu duka dan Allah ya nuna shi mai girma ne subhanahu wataala. To ya ce inna makkanna lahu, mu ne muka tabbatar da shi, muka zaunar da shi a bayan ƙasa, shiwa shi Zulqarnaini. Wa atainahu, mun bashi min kulli shay'in, ga kowanne abu na duniya, sababan, mun bashi hanya wadda yake yashalu ilaiha bi dariqatu sahal, yana saduwa da wannan hanya ta hanyar sauƙi. Allah ya ce mu ne muka zaunar da shi, muka bashi tabbata da sabati da ƙarfi a bayan ƙasa, kuma muka hore mashi ta kowace abu akwai sababan hanyar da zai samu da ita. Ko me yake so, in dai ya rai wannan abun a zuciyarsa, sai Allah ya bashi duk abin da yake so. Kuma a duniya shine kaɗai muka ji a Alƙur'ani ko a wani ilimi a duniya cewa ya je inda rana take faɗuwa kuma ya je inda take hudowa. Domin za ku ji abin da Alƙur'ani ya faɗa ɗin, baka taɓa ji a tarihi an faɗa maka wannan ba. To shi kaɗai ne Allah ya ce inna makkanna lahu, mu mun zaunar da shi, mun bashi fil ardi, a bayan ƙasar nan mun bashi dama, wa atainahu, mun bashi min al alati, na kayan alati da kuma al'amura na mulki, min kulli shay'in, ka kowanne abu, sababan, akwai hanyar da yake saduwa zuwa ga wannan abin da yake cin mashi. To tunda an bashi wannan dama, sai malamai suka ce shi ga waɗanda suka ce bawan Allah ne mai mulki, to wannan magana ta fi inganci kamar yadda bayani zai nuna haka insha Allah. Shi Zalƙarnaini bawan Allah ne, sun ce ya roƙi Allah ne, ya ce Allah ya azurta shi da yawan bauta Allah, sannan Allah ya azurta shi da yawan ikilasi, sannan Allah ya azurta shi da yawan kiran mutane. Shi aikinsa kawai musuluntar da mutane. Don haka 'yan da'awa, to ga uba na farko a nan shine duk wasu mutane da za a kira, to ga babanmu nan. Shi aikinsa kenan, ya ce Allah ya bashi kuɗi, sannan ya bashi mulki, sannan kuma ya bashi dama ya yi amfani da waɗannan abubuwan wajen kiran mutane zuwa ga Allah. Da haka shi rigimarsa duk da wanda yake rigima da wanda bai imani ba. Ashe ba laifi ba ne ka ce Allah ka bani dukiya mai yawa in taimaki addininka, Allah ka bani dama a gwamnati ko a wani guri da zan taimaka addininka, kuma ka tsare zuciyata ga barin kwaɗayi ko zamiya. Wannan ba laifi ba ne ba. To ya roƙi Allah, Allah ya bashi wannan matsayin, ya zanto yana da mulki, yana da rinduna. Malamai suka ce sai da Allah ya raya shi shekara 600,000 a duniya, kuma yana da tawaga da rundunar da ba ko ina ba wanda a tarihi aka ce yana da irin rundunarsa, duk kuma inda ya tara sai ya kai. Kuma Allah ya hore mashi tafiya da shi da mayakansa duk a duniya wani Yawon buɗe ido ko yawon komi, Zulƙarnaini shi na farko da ya je ko ina, inda ma har yanzu ba wanda ya je ta fuskar dai yawo a duniya. To Allah ya ce fa'atba'a sababan, sai ya kama bin hanya, yana tafiya, yana tafiya shi da rundunarsa. Me suka tafi? Da'awa zuwa gawa? Zuwa ga Allah. Za su kira mutane zuwa ga tauhidin Allah, zuwa bautawa Allah. Hatta iza balaga, bai tsaya ko ina ba a cikin tafiyarsa har sai da ya kai magaribar shamsi, mafaɗa rana, inda rana ke faɗuwa, inda nan ne take. Daga nan gurin bangon duniya kenan kawai, bangon duniya, daga nan babu wani abu. To mun in an ce bayan rana, to bayan rana me za ka gani? Babu. To da haka a ganin ido inda bangon duniya yake, sai da ya je nan. Wajadaha, sai ya samu ita ranar ta gurubu, ashe in ta tashi tana faɗuwa ne fi ainin hami'atin, a wani idan ruwa da yake kama da lakar ƙasa baka. In an ce hamiya, baƙar ƙasa, lakar da ta kai soyuwa. Hami'a, ruwan da yake akwai laka baka a cikinsa. To amma suka ce a cikin ra'ayin aini ne, a gani irin nashi na ido. In ba haka ba, al'amarin Ubangiji ya fi wannan. Domin masana sun ce ita rana girmanta ya ninka duniya sau 120. Wasu kuma malaman tafsiri sun ce girman rana ya ninka duniya sau 150. Domin in ka kula, ko ina akwai rana. To idan da rana bata kai duniya ba, to ina za ta haska nan, ta haska nan, ta haska nan, ta haska nan? Yanzu mu dare ne, a wani gurin rana ce. Shi yasa ta ninka duniya sau 120 ko 150. Haka malaman tafsiri da malaman kimiyya wasu suka faɗa. To don haka ita rana tana faɗuwa ne fi ainin, a wani idan ruwa hami'a, wanda yake baƙi haɗe da lakar taɓo. To a ciki take linƙaya ta faɗa a ciki. Suka ce wata kuma ya ninka duniya so 80,000, a so 80, afwan, so 80, bai kai girman rana ba, saboda shi yana yankewa yana rabawa, ba kamar irin rana ba. To Zulƙarnaini tun da ya tafi yake kiran mutane, yake kiran mutane, har sai da ya je inda rana, to kaga ya kure, ya je bangon duniya, kuma ina za a? An gama tafiya. To sai da ya je inda rana take tsayawa ta faɗi, sai ya samu ƙarshe dai rana tana faɗuwa ne cikin wani ruwa da yake da baƙan laka a ganin ido. Aiko daidai gurin wawaje da inda ha qauman, sai ya samu, sai aka ce wawaje da inda ha qauman, aka kawo shi da siga ta nakira. Sai ya samu wasu irin mutane, ba irin su ba ne su, ba aljanu ba ne, mutane ne, amma ba irin su Zulƙarnainin ba. To kai yanzu a da'awa sai ka je maguza kakan iya gani da sauransu, amma kai ma kakan ga wasu al'ada da ba irin taku ba, kakan ga wasu abubuwa, mutane ne kila ma jiha ɗaya, amma al'adar su ta bambanta da al'adar ku. Kila suna da wani yare na Hausa, amma kai baka san yaren ba. Duk mun ga wannan a da'awa ko? To shi mutane ya gani, ba aljanu ba, kuma waɗannan mutanen ba irinsu ba ne ba. Ƙulla, sai muka ce, to a nan gurin zan tambaye ku, waye ya ce? An ce ƙulla, sai muka ce, to waye ya ce? Na'am, Allah Ubangiji ne ya ce? Allah ne ya ce? Allah ne ya ce? To sai Allah ya ce ƙulla, sai muka ce ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini. To ta ina Allah ya magana da shi? Na'am, mutanensa. Allah ya ce ƙulla, sai muka ce ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini. To ina Allah, ta ina Allah ya mai magana? Na'am, ban ji ba. Kimsa mai akai, ilhama ce. Kai kuma ka ce a ka faɗi magana, kaka ji tsoro. Kai kuma ka ce wahayi aka yi mashi. Kun ga magana da na faɗa da farko, idan ka ɗauki maganganun malamai guda biyu, za ga kamar kowace tana da ƙamshin gaskiya. Ƙulla, sai muka ce, to Allah zai iya magana, zai magana da wanda ba annabi ba? Sai suka ce ƙulla fassara biyu gare ta. Sai muka ce ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, liman zahaba annahu nabiyyun, ga wanda suka tafi cewa annabi ne. Qulna lahu bi tariqatil wahayi, mun ce da shi ne ta hanyar wahayi muka yi, bi an yuha ilaihi, Allah ya wahayi gare shi. Qulna ya Zulƙarnaini liman zahaba annahu abdun salihun, ga wanda suka tafi kuma bawa ne na ƙwarai, sai muka ce ya Zulƙarnaini bi dariqatul ilham, ta hanyar kimshe, kimsa mai muka yi a zuciyarsa, sai muka gaya mashi saƙon, ba wahayi muka yi mashi ba. Da haka duk wanda suka faɗa suna da ƙamshin gaskiya in ka ɗauki aya kamar yadda muka faɗa.
Sai suka ce ya Zulƙarnaini, Allah ya ce sai muka ce ya kai Zulƙarnaini, tunda dama aikinka da'awa, kiran mutane, to waɗannan da ka samu arna ne, typical arna, mushrikai ne cikakku. Ga zaɓi guda biyu: imma an tu'azziba, ai imma an tu'azzibahum bil qatl aw saraya, ko dai ka kama su ka kakkashe su, ko kuma ka ribace su, ka kama su a matsayin bayi, ka kama su ka kashe su, ka yaƙe su. Wa imma an tattakiza fihim husna, ko kuma ka amshi magana mai kyau a kansu, shine ka ribace su. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, ai ribace mutum ba magana ce mai kyau ba, sai dai mai bi akazi shahadati, ka anshi shahada su, ma'ana bi an yaqulu la ilaha illallah, su ce la ilaha illa. In suka ce la ilaha illallah, to shikenan ka bar su. Dama shine asalin ai da'awa. In ka je yaƙi, ba haka kai ake yaƙan mutane ba, akwai hanyoyin da ake bi kafin a yaƙe su. To ka kiraye su zuwa ga Allah, in sun bi to ka faɗa musu magana mai kyau, sun zama ƴan uwa, a taimaka musu. Idan kuma sun ƙi, to ka yaƙe su. Da haka mun baka option, duk wanda kai a gurin Allah baka yi laifi ba. Imma an tu'azzibahum bil qatl, ko dai ka kashe su ka yaƙe su, ko kuma an tattakiza fihim husna, ka riƙi abu mai kyau da gurin su. Qala ay Zulqarnaini, sai shi Zulqarnaini ya ce man zalama, bi ma'ana man zalama nafsahu bi shirki, duk wanda ya zalunci kansa a cikinsu da shirka, ya zama mushriki wanda yake shirka, fa sawfa nu'adhibuhu, to za mu azabtar da shi bil qatli, da kisa, awin nari, ko da wuta. Wasu malaman sun kawo haka a tafsiri. Thumma yuraddu ila rabbih, bayan mun kashe shi kuma ya koma zuwa ga ubangijinsa, ya tadda Allah, fa yu'adhibuhu azaban nukuran, Allah ya mishi azaba, azaba a bar kyama, azaba wadda take ta kai muni kware wajen kyama. Da haka duk wanda ya ce ba zai miƙa wuya ba, ba zai musulunta ba, to za mu kashe shi. Kuma in mun kashe shi, wannan kashewar azaba ce a gare shi, sannan kuma ya je ya tadda Allah, Allah ya azabtar da shi azaba a bar kyama. Amma wannan ba a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da irin wannan risala ba, dan kan wani ya ɗau wannan tafsirin ya ce to ai an ba mu dama, ina zama dan majalisa ko da na zama gwamna bindigogi zan saya. In na ce nan ya a Najeriya ce Alhaji, Najeriya daban, ita tana da dama. Kaga dama dirkokin nan kace su ne abin bauta a Najeriya, ya halatta. Najeriya ta halatta maka. In ka ce fankoki zaka bauta, ba wanda zai ma magana, su zaka yi ta bauta. An fahimta? A Najeriyance ba kai laifi ba, ko mutum ya yi bai laifi ba. Da haka wannan aiko a Zulƙarnaini, irin wannan dama da aka bashi ba irin ta aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ta ba. Dan to ko ma aiko shi aka kai, aiko ka akai kuma ko zaka yi yaki, zaka yi yaki ƙarƙashin wa? Shugaba. Waye shugaba yanzu? Sarkin musulmi. Wai kaji Tinubu. Ai Tinubu misali. Eh, to ai ba Tinubu ba shi Tinubu shugaban ƙasa ne. Rantsuwar da Tinubu ya da Qur'ani, yadda zai kare wa musulmai nan su kaɗe ta Allah, haka zai kare wa mushrikai su ce Allah uku ne. Sarkin musulmi irin wannan rantsuwar yayi? Awwa, ga ko gari ba. Saboda haka Tinubu shugaban ƙasa ne, shi kuma sarkin musulmi Abubakar na uku sarkin musulmai ne. Wato in za a je yaƙi, duk wannan motar da yake hawa sai dai haƙura da hawanta, da escort ɗinsa da bodyguard ɗinsa, sai dai su riƙe takobi da bindigogi, duk a shiga dajin Zamfara da su, a shiga dajin Sokoto da su, dama garin su ne, sun fi kowa sanin gurin. Duk aka ayi harka da su, saboda shine shugaban musulmai. Da haka to ka kai ba jagoran musulmai ba ne ba. Da haka ka ɗauki wannan a wannan ma'anar. A'a, shi Allah ya ba wannan dama, kuma subhanahu wata'ala bayinsa ne, ƙasarsa ce, kalkan wa mulkan wa abidan, mulkin nashi ne, bayin nashi ne, ƙasar tashi ce, yadda ya ce haka za a yi subhanahu wata'ala. To shi ya ce Zulƙarnaini ne haka, kai kuma bai ce kai ba. To don haka sai ya ce to man zalama, wanda ya zalunci ya tsaya a shirka da kafirci, fa sawfa nu'adhibuhu, da sannu za mu azabtar da shi, thumma yuraddu ila rabbih, sannan a mayar da shi zuwa ubangijinsa, fa yu'adhibuhu. Ku kula, akwai abubuwa guda biyu. Thumma yuraddu aka ce, me yasa nan waye zai fito min da me ake nufi? An ce thumma yuraddu, kaga mabani lil majhuli. Ku kula da abubuwan siyakin ayar, akwai abu guda uku. Qala Zulƙarnaini ya ce, Man zalama, wanda ya zalunci kansa, fa sawfa nu'adhibuhu, da sannun mu za mu azabtar da shi, mu su Zulƙarnaini za mu azabtar da wannan mutumin. Kaga azaba sai danganta ta shi zai yi. Me zai mashi shine ya kashe shi. Ko? Ashe idan ka sa bindiga, ka sa bullet ka fasa jikin mutum, ba shi ke nuna mutum ya mutu ba. Sai mala'ikan ɗaukar rai ya ɗauki ran ya mai da shi zuwa ga Allah. Sannan harbin ka daban, shi harbin ka zai kawo sanadiyar mutuwan ne. To tun da kai ka kawo sanadiyar, sai a ce kai ka kashe shi. In ba haka ba, da ya ce thumma nu'azzibuhu, sannan mu azabtar da shi, ai menene ya ce fa sawfa nu'azzibuhu, da sannan za mu azabtar da shi, sai ya ce kuma wa yu'azzibuhu Allah, Allah ya azabtar da shi, amma sai ya ce thumma yuraddu. A to ba ka kashe shi ba? Eh, da tun da na kashe shi kuma ai ba a zaransa ba, sai mala'ika ya zaransa. To in ya zaransa ya mai da shi zuwa ga Allah. Ashe kisan datsar da sarar da harbin daban, zararan kuma daban. In ba haka ba, sunan za a harbi mutum a ce ai an ɗauki shi rangaranga, kafin a je asibiti ya rasu. Ashe ba nan take da aka harbe ya rasu ba. An fahimta daban? Dan haka mai kisa daban, shine wanda ya sanadiyar kisa, wanda ya ɗaurai kuma daban, shine mala'ika. To shi ma kuma ya zo da bambanci. Akwai inda Allah ya ce mala'ika ɗaya ne yake ɗaukar rai, akwai inda Allah ya ce mala'iku da yawa ne suke ɗaukar rai, akwai inda Allah ya ce shine ma yake ɗaukar ran. Amma duk bayanin zai zo, saboda duka ayoyin da na faɗa din suna ƙasa da inda muka dosa. Insha Allah za mu yi bayanin su in Allah ya so ya da ma dumtu hayya. To shine sai ya ce wa amma man amana, bi ma'ana man wahada Allah, wanda ya yi imani ya kaɗaita Allah. Kun ga ba imani ne kaɗai ake buƙata ba, akwai aikin kirki. Domin da sai ya ce wa amma man amana falahu jaza'an, amma sai ya ce wa amma man amana, wanda ya yi imani, wa amila salihan. Har kullum akan haka muke wannan karatun, duka so muke mu zama mun aikata aiki na ƙwarai. Wa amila salihan, yayi aiki na ƙwarai, Allah ya sanya mu cikin su. Falahu jaza'ul husna, jaza'ul husni a wata riwaya, falahu jaza'anil husna a nan. To yana da sakamako, sakamako mai kyau, za mu mashi tagomashi. Wasu malamai suka ce Zulƙarnaini yana da kuɗi, ga mulki, ga isa, zai ɗauki kuɗi da dukiya ya bayar, ya ce za mu ba da dukiya, za mu ba da kuɗi, duk abin da ake so za mu ba shi. To kaga abin da muka faɗa, sai ka roƙi Allah, sai ka ce to na gane Allah, tunda dai baka rufe ƙofa ba har yau, gani ni ma na zo, Allah turo mun nima. Fasantar ɗina a ciki shine in ci in sha in gida, ragowa kuma gaba ɗaya Allah kai zanwa. Bai ba? Wanda ya musulunta, aka ce sun musulunta, ka gina musu masallaci, ka gina musu makaranta, ka ce ga malamin da zai koyar da su, ga albashinsa, ba ka gama ba? Ka ce kuma duk sallah ga taimakon da za ka yi musu, duk azumi ga taimakon da za ka yi musu, lokacin layya ga taimakon za ka ga yadda ake ta musulunta. Kiristoci haka suke yi, ake shiga addininsu. To Allah ya baka dama kai wannan. Kuma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya musulunta mutum ɗaya ta dalilin ka, ya ka gani? To mutane ne wanda suka musulunta, da'awa ya kake gani? Kuma kai wannan, idan ka kusa mutuwa, ka gina wani katafaren cibiya da za ta riƙa kawo maka kuɗaɗe, kuma waƙafi ce, ka ce wannan kuɗaɗen ai ta wannan abin da su har tashin alƙiyama. Ni ba da gado, ƴaƴa na ba su da gado, jikoki na ba su da gado, na Allah ne. Ka samu amintattu a yarjejeniya, a rubuta, akwai sa hannun kotu, akwai shugabannin gari, akwai jagororin al'ummar garin su kula da wannan, ya kake gani? Yanzu fa biliyan 1, a biliyan 1 wannan aikin da zaka yi ba ƙarami ba ne. Biliyan dai wannan yadda kake ganin ta, yar budurwar budurwar nan ita kadai, wallahi malam, ba ya kowa tafi ta girma. Ba gaji mai shugaban ƙasa ya faɗa ba, ɗan kwanakin nan da ka hawansa ko kwana 100 bai ba, subsidin da aka cire an samu tiriliyan 1 da wani abu. Yanzu za a tara aƙila a samu gangaliyan. Saboda ba haka ba ne ba. Saboda haka ai kaga za a samu kuɗaɗe da yawa, ko za a samu kuɗaɗe da yawa. A abin da bai kai kwana 100 ba an samu tiriliyan fa. Auna min shekara, shekara 1, shekara 2, shekara, duk da dai kuma muna shan wahala mu kuma, ko ba haka ba? Amma auna a ce za a zo a ba, to yanzu wannan tiriliyan ɗin a rarraba ta, a zo a yi wannan, yanzu mutum ya ɗan biliyan 1, miliyan 1, 2, 3, 4, 5, har miliyan 100 ita ce me? A miliyan 100? Miliyan 100 sunanta, ba gashi ka kira sunanta ba? Ai a lissafi in ka kira abu ka ji ya ƙi amsawa, to shine ka kai iyaka.
Miliyan 100, ba haka ba? Miliyan 200, miliyan 1000 shine me? Yaya? Kai yanzu aka baka miliyan 10 da dangin uwa da na uba, budurwarka da danginsu, da kai da bukatunka. Ba haka ba ne ba? To so da haka abubuwan da zaka samu biliyan 1 taimaka, biliyan 1, biliyan so kuma nawa ita ce tiriliyan fa. Kai in ka gansu ma gaba ɗaya, ila wani sai ya zauce wallahi. Wallahi dai wannan talaucin da muke, wani yana ganin kuma wallahi ka daina jin yunwa gaba ɗaya, zaka ji baka jin yunwa. Ai ma abinci wallahi kai da ka ƙara cin abinci ka ƙarshen kwano har abada, da ka fara ka ƙoshi. Amma a talauci ka kai ƙarshen kwano minti 30 ka ƙara jin yunwa. Ba haka ba ne ba? To haka yake. To Allah ka ba mu wannan damar. Allah ya baka tsawon rai, ya baka lafiya, ya baka dukiya, ya baka imkani na damar taimaka addini. Ai ka zama wali malam. To haka Allah ya bashi wannan dama, ya ce duk wanda ya imani ya aiki na ƙwarai, to kuma za mu yi mashi kyakkyawan sakamako. Wannan kyakkyawan sakamako shine da kyauta da duk wani abu da yake buƙata. Wa sanaqulu lahu min amrina yusra, kuma da sannu za mu gaya mashi a cikin al'amuran mu al'amura masu sauƙi, za mu sauƙaƙe mashi al'amuransa shi ma gaba ɗaya. Shine misalin da na bayar, kamar ka taimaka wa mutum, ka taimaka masu, kai masu balantiya da kuɗi da dukiya. Kun ga an ce ya kama tafiya sai da ya kai mafaɗa rana. To yanzu kuma za a ba mu kashi na biyu. Da ya kai mafaɗa rana mai yayi? Yana tafiya yana da'awa, yana tafiya yana da'awa, yana tafiya yana kiran mutane, yana tafiya yana kiran mutane, abin da yake ta yi kenan. Yana tafiya yana kiran mutane, yana da'awa, yana da'awa, yana da'awa, har ya kai ƙarshen bangon duniya. A bangon duniya ya samu waɗanda suke kafirai ba musulmai ba. Waɗannan kafiran waɗanda ba musulmai ba, ya je yanzu sai mu ce me, ya musuluntar da su. Ya ce ga zaɓin da Allah ya bashi, kuma ya bi wannan zaɓin, ya musuluntar da su, ya ɗora su akan wannan hanya, kuma an samu riba. To ya dawo daga bangon duniya, ya dawo garinsu, yanzu kuma ya ƙara ɗamara zai tafi gabas. Sai Allah ya ce thumma atba'a sababan, sannan sai ya kama bin hanya, yana tafiya shi da rundunarsa da tawagarsa, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, hatta idza balaga maqli ash-shamsi, bai kure ba, bai gushe ba, yana tafiya, yana da'awa, yana kiran mutane, yana kiran mutane, har sai da ya kai mahuda rana. Allah da halitta yake subhanahu wataala. Bari ka ji kuma nan, can ga wasu mutane ko, to bari ka ji wasu mutane kuma. Yana tafiya, yana tafiya, kullun ya tafi da shi da tawagarsa. To kai iya tafiya da tawaga ma, kai ka san za a yi cin da'ami. To iya da'amin in ba mai kuɗi ba, ina za ka iya wannan? To duk abincinsu da abin shansa, shi yasa Allah ya ce me? Inna makkanna lahu fil ardi wa atina min kulli shay'in sababa. Duk abin da yake so ya kai gare shi Allah ya hore mishi. In ba haka ba ta ina? Ai abin ya kai makura, ya kai matuƙa, ya kai abin da ake buƙata. To a ciki sai Allah ya ce sai ya kama tafiya har sai da ya kai matsali ash-shamsi, mahuda rana. Ashe ita kuma wajadaha, sai ya samu ita rana ta tulu'u, tana hudowa ne ala qaumin, akan wasu mutane da suke wani tsauni. To akan wannan kusa da tsaunin da mutane suke rayuwa, a nan rana take hudowa. Lam naj'al lahum min duniha sitra, kuma su waɗannan mutanen ba mu sanya musu wani tsari tsakaninsu da rana ba. Kai ka san ba irin mu ba ne? Rana tsakaninmu da ita kilomita miliyan nawa ce, amma idan ana yin ta duk masallacin nan mai ta gumi, in ka fita kai wannan fa ba ruwanta da kai fa, aikin ta take, Allah ne ba ta umarni, amma gaba ɗaya ta kula ba rayuwarka. Auna mu ranar alƙiyama aka ce hannu zaka sa ka taɓo ta, yadda ka san cingam ka sashi a wuta, gaba ɗaya ka dale. To su fa wannan wutar na farko dai ka auna ranan nan tsakaninka da ita, to su a daidai inda suke rayuwa ta nan take huduwa. Ka san ko maskekiya za su ganta. Kaga na ɗaya. Na biyu, aka ce ba a sa masu hijabi ba. Kai yanzu akwai gajimare, yau da aka yi gajimare sai garin yayi daɗi, babu zafi, ga ginin nan ya tsare ka. Hakan ka shiga ƙarƙashin bishiya, to su an ce inda suke rayuwa ba bishiya ba ta tsirowa, kuma ƙasar su ba ta ɗaukar gini, ba za su iya yin gini irin nan ba. Ƙasar su kuma haka Allah ya su, ƙasar su ba za ta ɗau gini ba, ba ruwansu da noma, ba ruwansu da dashe, ba ruwansu da gini, kakkaf su ba sa rayuwa akan komi sai a wannan gurin. Amma wasu malaman tafsiri sun ce idan rana ta fito ta yi zafi, ta yi zafi, sai su shiga cikin ruwa. Abincinsu shine idan rana ta take, To za su fito, abinda duk rana saboda zafinta duk abin da ta taka ƙonewa yake kamar an dafa shi. To wannan abin da aka dafa shi ya ƙone shine suke ci. To shine abincin su kuma. Kuma su ma ba aljanu ba ne, kuma mutane ne. Domin Allah ya ce ya kauman, ba jinnu ba, ya ce mutane ne da suke cin wani abu da rana ta su kenan abincin su, ba ruwansu da ɗanɗanon magi ya ji bai ji ba, wannan kai ta shafa, ba ruwan su dai kawai su yi za su ci yadda ka san dabbobi, kuma mutane ne. Ƙauna mun auna mun a ce Allah ya ka cikin su, kai da Android har abada. To ai ba network, ka san to waye zai network a gurin? Ba zai taɓa yiwa ba. Ba za ka taɓa yin friend ba, ba ruwanka da Facebook, duk wata harkar social media ba ka san ba, ba wani magana technology a gurin. To a ina zai yiwu? Ba gini, ba bishiya, ba shuka, ba komi, sai abin da rana ta gasa shi za su ci. Auna mun ka gani. To sai ya samu waɗannan mutanen. To kuma su ma dai ba musulmai ba ne ba. Da ya same su, lam naj'al lahum min duniha sitra, ba mu sanya wani tsari tsakaninsu da rana ba. Kazalika, malaman tafsiri suka ce akwai fassara guda uku. Fassara ta farko, kazalika ai kazalika al'amru, haka al'amarin yake, ba ƙarya muka yi ba, in ji Allah, gaskiya muka gaya ma, yadda ka ji maganan nan haka take, wannan abin ya taɓa faruwa a wannan duniyar. Fassara ta ɗaya kenan. Kazalika ai kamar yadda ya a magaribar shamsi haka ya aikata a madali'ar shamsi. Fassara ta biyu kenan. Kazalika ai kamar yadda ya samu waɗancan mutanen mushrikai kafirai, haka waɗannan su ma mutanen mushrikai ne, kafirai ne. Wasu kuma malaman suka ce duka guda uku take ɗaukan ma'anarta, kuma hakan ma ya fi gaba ɗaya. Kazalika, haka al'amarin yake. Wa qad ahadna bima ladayhi, Allah ya ce mun kewaye da abin da ke tattare da shi kubran da ilimi, mun san komai da ke tattare da Zalƙarnaini, mun san ilimin da muka bashi, mun san fasaha, mun san kuɗi, mun san mulki, mun san dukiya, mun san komai, mun kewaye da ilimin mu game da shi Zalƙarnaini na abin da muka bashi. Wasu kuma malamai suka ce a'a, wa qad ahadna bima ladayhi, mun kewaye shi da abin da ke gabar gare shi na kayan alatu da mulki da buwaya da muka bashi. To duka fassara guda biyu takan ɗaukar haka. Allah duk ya hore mashi wannan abubuwan da Allah ya bashi. Sai Allah ya ce thumma atba'a sababa, sai kuma ya ci gaba da tafiya. Kaga ya kai bangon rana inda take faɗuwa, bangon duniya daga yamma, ya kai bangon duniya daga gabas inda rana ke hudowa. To sai kuma ya ci gaba da tafiya. To nan kuma tafiyar da yake yana tafiya nan ma bari ku ji wasu mutane su kuma. Yana tafiya hatta idza balaga baina saddaini, sai da ya je tsakanin wasu manya-manyan duwatsun duniya guda biyu. Manya-manyan duwatsu ne guda biyu. To tsakanin wannan dutsen da wannan dutsen akwai wasu mutane da suke rayuwa, su kuma tsakanin duwatsun suke rayuwa. Su kuma an ce abincinsu shine a ruwa suke, suna shiga ruwa su daɗe. To su ba su da abinci sai kifi ko kuma wata halitta da ta taso a cikin ruwa mai motsi. To ita ce shine abincinsu, shi suke ci, shi suke rayuwa, kuma mutane ne. Maganar su ma da ƙyar kake iya fahimta. Shi yasa malaman tafsiri suka ce shi Zalƙarnaini daga cikin kuma yau da Allah ya mai duk yaran duniya yana ji, duk yaran da kake. To ai inda baya jin yaran, ka kula man da yaran. Ai inda baya ji, ya za a ce ya ji bangon duniya? To da wannan yaran ya musu? Da ka je China shikenan dabara ka ta ƙare. Ba haka ba ne ba? Rubutun su ma yadda ka san art, kamar wani zanen masallaci, wai kuma wai wannan magana ce. Kai in banda Allah subhanahu wataala da hikima yake, wani rubutu za su yi wai kuma su sun gane me suke nufi. Indiyawa yayin da larabci ƴaƴansa a sama yake, su kuma na Indiya a kife yake, kifa shi za a yi. Kaga kai a gurinka duk nasu ba daidai ba ne, naka ne daidai. Ba haka ba ne ba? To haka kai ma nakan, tunda ka san Hausa, in ka zo Turanci kana kula da Turanci, sai ga wasu abubuwan ga abu ɓaro ɓaro amma a ce silent ne, ba a faɗansa. Gashi ka rubuta abin amma a ce ba za ka faɗa ba. Kai fa ka sa hannu ka rubuta amma a ce haramun ne a bakin ka ya zo. Da ka faɗa za a ce kai gwaranci, ba daidai ba ne. Wannan ba hikima bace ba? Da haka akwai hikima da dama da Allah subhanahu wataala ya aje a yaruka kawai. To shi Zalƙarnaini Allah ya bashi damar jin duka yaren duniya yana ji. Domin da baya ji, to ai da awarsa ba za ta je ko ina ba. Ashe idan kana jin Hausa, kana jin Larabci, kana jin Turanci, Faransanci, menene, Fulatanci, zai taimaka. Amma ladan zan sa kuma nan, ni ma ai ba Fulatan ne, kana jin Fulatanci, kaga duka gaba ɗaya da'awarka za ta faɗaɗa, za ta fi sama da kowa. Shi yasa Malam Abubakar Mahmud Gumi ya fi kusan kowanne malami a cikin tsarekun malamai a lokacinsa. To don haka shi waɗannan mutanen da ya samu gaba ɗayansu, Allah ya ce su waje da min dunihima, sai ya samu tsakanin wannan dutsen da wannan dutsen ƙauman, su ma wasu mutane ne. Su kuma ɗabi'a su La yakaduna yafqahuna qawla, da ƙyar kake iya fahimtar maganar su, ba ka iya, wasu irin maganganu suke yi, da ƙyar kake iya fahimtar maganar su. To amma shi ya fahimci maganar tasu. To da ya zo, ya mutanen suke? Mun ce suna cin kifi da abin da ke cikin ruwa. Ya suke rayuwa? Ya yanayin girman su yake? Me suke yi a gurin? Me ya ce da su? Me suka ce da shi? Sai Allah ya kai mu rana ita insha Allah. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.